Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To sai ka sake masa wata tambaya ta gaba, ka ce masa, shin ya shape na wannan duniya da muke ciki ne, ya yake ne kam? E, wannan duniya da muke ciki. To shi atheist din wanda ya riga ya imani da science, to zai ce maka da mutane mun ɗauka wannan duniya da muke ciki wato a flat take. To sai a shekarar 1577, lokacin da Sir Francis Drake ya yi yunkurin kewaye wannan duniya wato da kwale-kwale, sannan ya tabbatar da cewa earth ɗin nan spherical ce. To sanin ilimin yadda shape ɗin duniya take, wanda sai a 1577 kimiyya ta sani, wato shekaru 450 baya da suka wuce. To tuni an riga an yi bayanin shi a Kur'ani shekaru 114,000 baya da suka wuce, a Suratul Naziyat, sura na 79 kuma aya na wato 30.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Kuma Kur'ani ma ya ƙara da bayanin cewa mun mai da wannan duniya wato kamar kwai. Kalmar Larabci da aka yi amfani da shi wato دحاها yana nufin wato buɗuwa, buɗewa. Ɗaya kalmar da aka yi amfani da shi wanda yake nufin wato دحية, wanda yake nufin siffan kwai, wanda sai a baya bayan nan ilimin kimiyya ta san cewa duniyar nan ba kamar ƙwallo saboda tashin faɗi flat daga poles. Kuma kalmar nan na دحية da aka yi amfani da shi ba yana nufin kowane irin kwai ba, wato yana nufin ne wato kwai wato na ostrich. Kuma yana ɗaukan kalman wato gurin da wato ostrich suke wato yin kwansu. Kuma in ka duba wato kwan ostrich, zaka ga cewa kwan ostrich wato shape ɗinsa geospherical ne. To ka fai tunani, Kur'ani shekaru 114,000 baya ya faɗi ainihin yadda wato shape ɗin duniya yake ba tare da canci canci. Bai ma ce spherical ba, sai da ya faɗa ya ce geospherical in shape, wato tamkar kwan wato jimina. To kuna ga zai faɗi hakan a Kur'ani in ba Allah ba shekaru 114,000 baya, wanda sai a 'yan shekaru 450 baya ilimin kimiyya ta zo ta sani? To shi wannan atheist mara addini zai ce ba mamaki Annabi Muhammadun ku yana da zurfin hangen nesa ne shi sa ya faɗi hakan. To kar ka yi musu da shi. To ba tare da musu ba, ka masa tambaya ta gaba, wato dangane da bayanin yanayin hasken wata. Ka ce hasken watan nan da muke gani, shin haskensa ne ko kuma wato wani haske ne yake hasko shi? To sun sani atheist ɗin masu ilimin kimiyya sun gaya musu cewa hasken wata wato haskensa ne. To sai daga baya bayanan ilimin kimiyya shekaru 200, 400 zuwa 500 baya suka gane cewa hasken watan nan fa ba nasa ba ne na karan kansa, wato hasken rana ne yake wato hasko shi. To sai ka gaya masa tuni Qur'ani ya faɗa a Suratul wato Furqan, a sura na 25 aya na 61, aka ce aminci tabbata a gare shi wanda ya ajiye abubuwan nan da suke tsaruwa a sama, a inda ya kaddara rana yana da haskensa na karan kansa, ita kuma wata tana aran haske. Kalmar Larabci da aka amfani ma rana wato a Qur'ani shine ake kira Shams. Wato shi kuma karan kansa hasken ranan ana kiransa da Siraj, wato Siraj Wahaj ko kuma Diya, wato toci, hasken iko ko kuma haske mai haskakawa. To ita kuma wata, kalmar da aka yi amfani da shi wato shine Qamar. Haskensa kuma ana kiransa Munir ko Nur, wato abin da haske yake hasko shi, shi kuma ya haskaka. To tuni shekaru 114,000 baya Kur'ani ya faɗa cewa hasken wata ba haskensa bane, hasken rana ne yake hasko shi. Kuma wannan bayanin an sake maimaita shi a Suratul Yunus, sura na 13 aya na 5 da sura na 71 aya na 16. Duka a gurin an yi bayanin cewa hasken wata haske ne da yake hasko shi ko kuma wato hasken aro. To da lokacin da muke makaranta, wato a shekara na 1982, shekarun baya da suka wuce, an koyar da mu a makaranta ilimin kimiyya, aka ce mana rana, aka ce yana zagawa amma fa baya kewayawa wato akan axis nashi. A bayanin su zagawa take amma tana tsaye cak. To kun ga ba bayanin Kur'ani ba, amma bayani ne wanda aka koyar da mu wato can a makaranta a littattafan su na kimiyya. To amma idan ka karanta littafin Kur'ani, Kur'ani ya yi bayani a Suratul Anbiya, sura na 21 aya na 33.
هو الذي خلق الليل والنهار.
Allah shine wanda ya halicci dare da rana, wal shamsu wal qamara, da rana kuma da wata.
كل في فلك يسبحون.
Kuma kowanne yana traveling akan orbit nashi da irin motion kuma nashi. Kalmar Larabci da aka amfani da shi a nan shine yasbahun, wanda aka ciro shi daga kalmar sabaha, wanda yake bayanin yanayin yadda jikin abu wato yake tafiyarsa. To da zan yi amfani da wannan kalma da mutumin da yake kan fulo, baya nufin yana jujjuyawa ne, yana nufin yana tafiya ne ko kuma gudu. Kuma da zan yi amfani da wannan kalman da wanda yake cikin ruwa, ba yana nufin yana nutsewa ba ne, zai nufin yana wanka ne. To kamar haka ne Kur'ani ya yi amfani da wannan kalman wa'innan abubuwa da suke wato cikin sararin samaniya.
Yanda haka yake nufin ba floating kawai yake ba, yana kuma rotating wato a axis wato nashi. To tuni Kur'ani ya faɗa shekaru 114 baya cewa da rana da wata bayan revolving da suke yi kuma suna rotating wato kowanne akan axis nashi. To ku yi tunani, shekaru baya lokacin da muke makaranta mun karanta a littattafan kimiyyan aka ce rana a tsaye take wato cak. To fa sai a yi shekarun nan bayan ilimin kimiyya ta samu ci gaba, da aka samu ci gaban na'urori da suke ɗauko hoton ranar wato karan kanta, sai aka hango wani baƙin ɗigo a jikin ranar, kuma aka lura wannan baƙin digon yakan ɗauki kwana 25 kafin ya kewayo inda yake, wanda hakan ya ba da ilimin kimiyya gane cewa yakan ɗauki kwana 25 kafin rana ta gama juyawa wato guda ɗaya. To kuma sai yanzu ne aka fahimci kurakuran da aka rubuta wato a littattafan kimiyya wanda ake koyarwa wato a ilimin baya wato da can. To abubuwa da suka shafi ilimin kimiyya dangane da rana shekaru 20 baya, shekaru 30, 50 ko kuma zuwa 40 baya, sai yanzu ne wato ilimin kimiyya suke fahimtar cewa rana da wata suna juyawa kuma suna rotating akan axis nasu. To sai ka tambayi wannan mara addinin ka ce wa zai yi wannan bayanin a Kur'ani tun baya shekarun baya can. To ku ci gaba da bibiyan mu ta yadda malam zai ci gaba da ciro hujjoji na tabbatar da cewa akwai samuwan Allah, sannan kuma da gaskata ayoyi da suke cikin Kur'ani mu wanda ba su da addinai da ma wanda suke wasu addinan, yana kafa musu hujjoji da cewa dogara da suka yi da ilimin kimiyya, abubuwan da Kur'ani da suka faɗa shekaru 114,000 baya, sai yanzu ilimin kimiyya suke tabbatarwa, wanda wasu daga cikin abubuwan da aka yi bayani aka ce musu Kur'ani ne ya faɗi suka musa. To sai kuma yanzu da ilimin kimiyya ya ci gaba, sai suna ta ganin wannan abu yake bayyana, wanda hakan ya sa wasu da damansu suke karɓan addini wato na musulunci. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.